Haƙƙina, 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 haƙƙina. Mijinki ya bar ki ba kula, kina ta shan azaba. Haƙuri ki ɗauka, wataran za ki ci riba. Kowanne ɗan adam da irin ƙaddararsa duba. Komai in yayi tsanani maganin shi Allahu Rabba.
Assalamu alaikum. Uwar gida, uwar gida, sarautar mata, fito, gani na dawo. Oh, Allah na. Ki fito na zo. Yawwa, ga kujera nan, taho da ita ki zo. Yawwa. Ki zauna yau a kusa da ni. Uwar gida, sarautar mata. Ya gida? Gida ina da ke matsala ɗaya ce, ƴan kwalliyar nan da ake wa miji in ya zo ya kalla ya ji daɗi, Allah ke ba ki, amma ba komai. Yawa ki je cikin yanzu ki ɗauko kwano, ai ta samu. Ta samu. Ki uwar gida sarautar mata. A je ki fito ki ɗauko kwano ki hanzarta. Yau soyayya ce ta tashi. Yawwa, zauna. Yawwa. Ai ta samu ƙaruwa kuma komai ɗan sauƙi ne yanzu ai. Yawwa. Bari ki san duka awo yana da amfani. To ki dinga taya lissafin mana, nawa? Yawwa, ko ke fa. Nawa? Yawwa. Nawa kenan?
Hudu.
Yawwa. Ba ma na balle yau an zo gun. Me ta ce wannan?
Ban sani ba, so nake in tambaye ka me wannan ɗin.
To, dawa. Gwangwani huɗu.
To me za a yi da ita?
Kullum Allah ne mai kullum, ina so ki dinga ɗaukar gwangwani ɗaya. Kina mana tuwo daga ni sai ke a gidan nan, zai ishe mu cikin lafiya baka lafiya. Ba mu da wani abinci da ya wuce mu ci tuwo yanzu a gidan nan. Doka ta ce tsari na ya canja. Kin ga itan can? Na wata 2 ne. Shi ma kullum ki ɗauko ƙwara biyu ki mana tuwo. Yawwa. Nawa ce wannan?
Mijinki ya bar ki ba kula, kina ta shan
Yau sauran sinadarai shi ma sai ki wannan, sai ki haɗa.
Haƙuri ki ɗauka.
Karɓi mana! Ana ba ki kina sussun kuyar da kai.
Kowanne ɗan adam da irin ƙaddararsa duba. Komai in yayi tsanani maganin shi Allahu Rabba.
Muƙaddarar da ta same ni, Allah ka iya min.
Kar ka manta Allah duk abin da ya so yake yi. Ya baka mata wulaƙanta ta kawai kake yi. Ka tafi wurin wacce sheƙi ayar ku kawai kuke yi. Ka ji tausayin matarka, in ka ƙi kula na dama.
Hello? Ka shigo garin ne? Kana ta ina a cikin garin? Shikenan, yanzu zan sa yara na su zo su shigo da kai. Sai rana ta yi. Gaskiya ne dan gidana, yanzu zan turo su. Kai, Mark. Abokina ya zo ya shigo yana ba da rawa. Ku je ku shigo mun da shi.
An gama mai gida, ba da ka cikawa da.
Wuce.
Haƙƙina, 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 haƙƙina.
Wata ba jiran ka nake yi malam, duk yanda za a yi sai dai a yi ta ta kare.
Sakanni. Ki sake ni na ce. Na rantse da Allah yanzu na haɗa fuskar ki na baki gyara sai dai ki ga walƙiya wallahi a fuskar ki.
Kamare ni?
Eh.
Kar ka so ma gwadawa tunda kayi daman na biyu. Kayi na farko ban maka magana ba, to kar
Faɗin mu ji me matsalar ki, ina jin ki.
Ba zan iya zaman gidanka ba abinci ba. Kalli komai ya kare a gidan nan, itacen ma daga bayi ya kare, abincin ma daga bayi ya riga ya kare a gidan nan. Haka zan zauna ba zan ci abinci ba? Wallahi na daina cin tuwo daga yau, na daina, na faɗa maka na daina cin tuwo.
Saboda ke baki alkinta kayan miji.
Kamar ya bani da alkinta kayan miji, wallahi na faɗa maka daga yau ba zan ƙara cin tuwo a gidan nan ba.
Yaushe aka kawo miki kayan abincin? Nan na zo da kaya niki-niki na baki, na auna na baki, yanzu ki ce min ya kare. Kwana 7 kayan abinci na ya kare a cikin gidana. To bari ki jin gaya miki. Daga yau sai yau ki harkar ki ne harkata. Ki ci da kanki a cikin gidan mijinki, a cikin gidana mijinki in ci da kaina.
Ni na kawo kaina gidan da zaka ce in ci da kaina? Wallahi ƙaryar ka tashi a ƙarya, baka isa ka ce in ci da kaina ba. Sana haka nake yi ko kuma jari kake ka bani da zan ci da kaina?
Ni kika gaya wa haka?
Na gaya maka wallahi tafiya gida zan yi ni kamar.
Saboda kin raina ni ba zan faɗa ki ji ba. Eh, igiya auren a hannuna take ko a hannunki? Banza mahaukaciya. Saboda baki da mutunci har zaki ci kwalata, banza mara mutunci wacce bata iya alkinta miji ba.
Wallahi na tsane ka, iya tsane in tafi gidanmu.
Banza.
Ni kamar.
Amma ne.
Haƙƙina, haƙƙina. Mijinki ya barki ba kula, kina ta shan azaba. Haƙuri ki ɗauka, wataran za ki ci riba. Haƙƙina, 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 haƙƙina. Haƙƙina, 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 haƙƙina.
Allah ban mai gida, to ga ƙyasbin an kawo. Kaka, ga ƙyasbi.
Tashi ka bashi guri ya zauna mana. Na dan gida. Yau mugun ciwo.
Ai bari.
Sai rana ta yi. Sai rana ta yi gibsi.
Jamburi ke barna.
Siya ne dan gidana. Ya maganar Lagos kuwa?
Ai, ka ga gudowa kai.
Ko dan ka bari kawai dan gidana.
Kai ka san bala'in da aka yi a Alaba tsakanin arnan nan.
Ko dan gidana.
Kai.
Ai kai bana jin ka dan gidana in dai tuwa ce.
Harbi fa nake gaya ma fa.
Bana jin ka dan gidana.
Harbi fa nake gaya ma fa akai tai ana sakin harshashi da kyar fanfol ɗin nan suka tuso ni da kyar na shigo cikin gari.
Bana jin ka dan gidana, kai bana jin ka iya wuya.
Ya akwai abin nan.
Ba dan gidana. Ai na ta zan ma asuwaki.
Haka ne ma.
Kai ban asuwakin nan.
Ka san ni ba na rabo da shan jinin mutane in kai kasa ga hannu kasa.
Ai bana jin ka dan gidana. Kyafsi mugun ciwo, bana jin ka kyafsi mugun ciwo.
Ake haka ne komai pieces pieces nake so a jikin ɗan adam.
Bana jin ka kyafsi. Bana jin ka kyafsi. In dai tuwa ce.
Haka ne ma.
Au.
Ai yau ya aka yi ne?
Ya alabu A wallahi normal dai gashi nan dai saƙon.
Da ake ciki. Ya magana ɗawon nan nake so a je a zo min da shi.
Yanzu kake buƙatar sa ne mai gida?
Yanzu nake son zuwa.
To ai normal ne.
Wallahi wani ɗawa ne ya taɓo ni.
Eh, a je a zo.
Je ku zo min da shi ba ɓata lokaci.
Ya zo da shi mai yanke mai hukunci.
Gaskiya ne kyafsi mugun ciwo. Ba na jin ka kyafsi.
Amma duk wanda ya ga baccin musu ya yi asarar nasa.
Gaskiya ne kyafsi.
Salamu alaikum. Gaisa abokina, haba dan Allah. Tun ɗazu na zata ka shirya, lokaci ƙurewa yake ƙwari, dan Allah tashi kai sauri ka shirya.
Matsalar ka kai baka da uzuri wallahi a rayuwarka. Haba da Allah. Ni ban ma san lokaci ya ƙure ba wallahi.
To ka duba agogo ne, kai sauri ka tashi. Yi maza maza dan Allah.
Amma ka sanya zai?
A'a.
Yau ko wallahi dole doliya.
Eh.
Sai ka raka ni gidan yaya. Dan wancan zuwan ma ban je ba. Ai kuma yau juma'a ce ranar ziyara.
Kai sauri dan Allah kai.
To ai shinkafa juma'a kai dan Allah.
Wai sai ka To Allah sa. Dan Allah dan annabi kai sauri. Kai Allah ya sa kai ka daɗe lawa. Yo Allah.
Daga sai ke gaya miki na zo ina ƙofar gida ma yanzu haka. Allah. To ba damuwa, ina dai tsaye ina jiran ki, baby love sweet. To sai kin fito.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam, ya kike a gida, ya mutanen gida?
Lafiya kallau, ashe da gaske kake. Na yi farin ciki sosai da zuwanka.
Ai dama na gaya miki in dai har na ce zan yi abu zan yi, kuma tunda na ce miki kaf cikin garin nan babu wata wacce nake da burin na aura sai ke guda ɗaya tilo.
Shi yasa nake alfahari da kai, nake kuma ƙara matuƙar son ka, musamman idan na ji daddaɗan muryanka.
Yadda wani suna kamata a ce na kira ki, baby love ko kuma sweet ko kuma ga su nan dai da yawa da yawa da yawa.
Kamar yadda na raɗa maka suna Habibi.
Baby love.
Na gode sosai da wannan suna.
Ina son ki sosai sosai, sannan kuma ina da burin insha Allahu ke zan aure kuma ke ce uwar 'ya'yana.
Allah ya sa ba daddaɗan kalaman su sa kai mun maganar da zaka canja ta ba, musamman a tunanina zaka iya zuwa ka nemi wata.
Ki daina wannan magana, ai kafu garin nan gaba ɗaya ke ɗaya ce tilo, ɗaya tamkar da goma, babu wacce nake so, nake ƙauna, nake muradi irin ki. Kin zama ni, na zama ke, kin ga kuwa mun zama jini da hanta, kin ga mun zama mutuka raba.
Na ji daɗi sosai wannan kalmar taka, Allah ya sa da gaske har cikin zuciyarka.
Ai a cikin zuciyata, kin san aka ce magana aure ba a kawo wasa a cikinta. Ni da gaske na zo, da gaske nake, da gasken gasken so nake na aure ki, ki zama uwar ƴaƴana.
Na ji daɗi sosai. Allah ya cika mana burinmu.
Amin ya Allah.
Kuma ina son ka.
Allah. To yanzu ya aka gida ki shiga ciki kenan. To in kin shiga ki gaida Umma da Abba, ki ce ina gaishe su da kyau da kyau da kyau da kyau.
Magana ta ƙarshe, ka kula min da kanka.
Kar ki ji komai, ni ma ina da buri guda ɗaya kuma ina son gaya miki. Ki kula min da kanki.
Shikenan, na gode. Sai mu yi waya.
Love love. I love you.
I love you too. Allah ka sa mu dace, Allah ya sa tsakanina da kai.
Haƙƙina, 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 haƙƙina.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ne fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, da wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sa ta a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki.
Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shi kenan suke.
Tsohon na jadu, dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka.
Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga muna abin mu cikin rufin asiri. Babanki bai san halin da ake ciki ba. So ke kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Mablas? Babu ke babu shi.
Na shiga uku, don Allah Abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.